Take cewa ita ma ita da mijinta ya fi shekara ba su yi mu'amala aure ba. Ta ce yanzu haka tun da ta haihu wajen shekara 1 da wata 3 ba abin da ya haɗa su. Idan ta kai kanta wajen shi domin ya biya mata buƙata a matsayin miji, sai ya ce wallahi ya gaji, ko ya fara baccin ƙarya, ko ta yi magana ya ƙyale ta. To shine take tambaya ya matsayin aurensa a musulunci.
To auren ku dai yana nan, amma dai ana zaluntar ki. Irin wannan aure akwai shi, amma akwai zalunci. Kuma abin da yake faruwa shine ya gaji da ke ne, dan namiji yana gajiya da mace gaskiya. Duk wacce ta fahimci mijinta ya gaji da ita, to sai ta yi neman sulhu kuma. Idan da yadda za ta ɗan freshen up, ta rinka ɗan ɗagowa, ta gyaggyara kanta, ta gyara jikinta, ya dawo yana yin ta, to sai ta yi ta hanyar da shari'a ta halatta ta yadda. Idan haka ba zai yiwu ba, kin ga ba za ki iya jure wannan wulaƙancin ba, to ki nemi ya sauwaƙe miki. Ba ma son kashe auren nan, to amma abin da muke gudu, irin abin da iyaye kullum an yi magana, a yi haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri, ana cutar da yaro amma a ce a yi haƙuri, a yi haƙuri, daga baya kuma ki zo ki tsallaka kina zuwa kina neman maza a waje. Ni kullum ina bayar da fatawa ga mata, duk wanda mijinta ya ƙaurace mata, baya biya mata buƙatarta, ba tare da wani uzuri da wani sababi daga gare ta ne ba. In gare ta ne ta gyara, idan ba a gare ta ba ne to ta nemi ya gyara, in ba zai gyara ba ta nemi ya sake ta, ya sallame ta, idan tana jin tsoron za ta iya zuwa ta yi lalata. Wata ta faɗa ta ce, wallahi malam, in na ce ma zan haƙura na maka ƙarya. Ta ce wallahi malam, shekaru na bai kai in haƙura da namiji ba, ba zan iya ba. Ta ce ji take kamar ta mutu wani lokacin wallahi. Kai akwai matar da ta ce min, wallahi malam, sau da yawa nakan ji kamar in fita na je na zina in dawo. Malam, in zuciya ta riƙe ni, wata ran ina jin tsoron zan iya ɓallewa in fita na zina in dawo. To me amfanin wannan zaman auren, me amfanin sa? A sauwaƙe mata ta je ta auri wanda zai kula da ita kawai. So wannan miji naki ya zalunce ki kuma ya shiga hakkinki, amma dai ki bi hanyar da zaki bi ya dawo. Idan bai da lafiya ne, nemi magani. Idan kuma ke ne baki da lafiya, ki nemi magani. In kuma halinki ne bai da kyau, ki gyara halinki. In kuma shine halinsa bai da kyau, to ai mai wa'azi. In ba zai yi ba kuma ya sallame ki, ku rabu kurin. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi.